Nan ya ce wa ja'a anin nabi sallallahu alaihi wasallam, a can kuma ya ce wa yurwa, an rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haddu sahiri darbuhu ko darbatun bisayf. Haddin matsafi shine a bugi wuyan shi da takobi. Wasahih, kaji malam Imam Zahabi ya ce amma abin da yafi inganci annahu min qawli Jundub, wannan yana daga zancen Jundub bin Junada ne ko ba wai maganar manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka iyaka a ce hadisi ne mawqufi lahu hukmul marfu'. Nan ya ce wa an Bajala, can kuma ya ce wa qala Bajalatu bin Abada, Bajala bin Abada ya ce, nan ya ce annahu qal, can kuma babu. Atana kitabu Umar radiyallahu anhu qabla mautihi bi sana, littafi ko rubutu ko wasiƙa, saƙon Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya iske mu a garin da muke kafin ya bar duniya da shekara ɗaya. Abin da ke cikin saƙon shine aniqtulu kulla sahirin wa sahira, in kun kama kowane matsafi namiji ko kowace matsafiya mace to ku kashe su. Kaga wannan hukunci ne a addinance cewa hukuncin abin nan matsafi shine kisa, haddi, kisan kahurci kuma. Wa an Wahab ibn Munabbih, wannan shi ma har zuwa inda ya kai ƙarshen shi babu shi a littafin Imam Zahabi. Qala, yace qara'tu fi ba'd al-kutub, na karanta a sashen littattafai, yaqulu Allahu azza wa jal, Allah azza wa jalla yana cewa la ilaha illa ana, babu an bauta da cancanta sai ni, laysa minni man sahara, duk mutumin da ya ta yi tsafi baya daga gare ni, wala man suhira lahu, ko duk mutumin da ya tafi ya je aka yi mai tsafi, ya nemi boka ya mai tsafi ga kan shi ko ga wani, to shi ma bai da gare ni. Wala man takahana, wanda ya bokanci da kansa bai tare da ni. Wala man tukuhina lahu, ko wanda ya je sa aka mai bokanci. Wala man tatayyara, ko wanda ya camfi. Wala man tutayyara lahu, ko wanda ya je aka mai camfi. Suna yin camfi kala kala wanda za ka ga an sa an hana. Kayan niyyar yin abu sai wani ya camfa ma, ko kai ka camfa da kanka sai ka ce kai ba sa'a, sai ka ƙi. Akwai mushkila. To duk wanda ya haka, duk da cewa wannan kaga ya nuna ma kaman hadisul qudusi ne, tunda ya ce Allah ya ce, ta ma ba isnadi. Za ka ga wannan dama ga wancan nan ana da magana akan shi, saboda haka ba hadisi ba ne. Ko da cewa ma'ana tana da kyau, lalle kan wanda da yayi tsahi bai tare da Allah subhanahu wataala, ba ruwan Allah da shi kuma. Nan ya ce wa an Ali ibn Abi Talib, a can kuma wa an Abi Musa radiyallahu anhu qala, nan ya ce qala qala Rasulullah ko, can kuma ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathatu la yadkhuluna aljanna, mutum uku su sani ba za su shiga aljanna ba. Na ɗaya mudminu khamrin, wanda ya dawo shan giya, shan kayan maye, ko da ba giya kwalba ba, duk abin da yake mai bugaswa da abin da ya lulluɓe hankali, to wannan giya ne, kayan maye ne. To duk wanda ya dawoma a haka ya sake ya mutu, yana da kyace da wa'id na cewa ba zai shiga aljanna ba. Tana yawo kamar bayanin mu na baya, tunda kabira ce, babban laifi ne, ba shirka ba. Idan yana da imani, to in aka babbake shi girman laifinsa, to gwargwadon imaninsa kuma sai a kai shi aljanna. Wallahu a'lam, in Allah ya ga dama ya yi mishi. Wa qati'u rahim, da mai yanke zumunta, shi ma wannan babban laifi ne, kabira ne. Shi ma Allah ya ga dama yana iya ya yafe ma mai shi, daga baya kai shi aljanna. Wa musaddiqun bisihir, da mai gasgata tsafi, mai gasgata sihiri. Ka ji ba ma fa mai yin ba ma, shi mai yin dama ba bayani. To kaga gasgata sihiri wannan ina ga cikin nau'in kafirci.
Kamar yadda muka ambata a baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima qala, duk mutumin da ya je maboka ko dan duba ya gasgata shi ga abin da ya faɗi masa, to faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kafirce ma abin da aka saukan ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah shirya da mu. Rawahu al-Imam Ahmad fi musnadihi, a can babu al-Imam ɗin, sai dai rawahu Ahmad fi musnadihi. Wa an Ibn Mas'ud, an karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, marfu'an, hadisi marfu', qala, yace arruqa wat-tama'im wat-tiwalatu shirkun. Arruqa, tawada, addu'o'in nan da ake da baki a dinga a tofa kaza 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 a tofa, da kuma layu da kuma tiwala, shine ƙulla so tsakanin wani da wata ko raba so tsakanin wani da wata. Manzo Allah ya ce shirkun, duka shirka ne, shirka ne. Me yasa malam mai littafi Imam Zahabi ya kawo wannan hadith? Saboda dukkan bokaye suna da alaka da su. Ruqya, shi ma boka yana da kalar tashi ruqyar wanda yake amfani da rahwane da ita. Kaga mutum ya kare, ya kare, kowa ya san ya kare bal, amma da ya zo wasu surutai, wasu surutai, wasu surutai ya tofa, da ya tofa ma kawai ya ja kafa sai ce tashi ta hekka, kuma shi kenan, shi kenan. An sha gani ko a nan garin mutum ya kare bal. Akwai wanda ya zo shi wai dan yana muku cewa shi na Allah ne, wani wali wali ne, sai aka ce ai mace ce, sai ce to kaga mu ba za mu shiga inda mata suke ba cikin gida, amma a dan faɗa mana yaya yanayin tar yake. Sai ya zo ya zana kafarta a ƙasa, daidai ina ta kare, daidai wuri kaza, gab da idan kafa, sai ya shafe wajen da hannunsa a ƙasa fa inda ya zana kafai, sai ya shafe wurin wai kamar nan ta kare, ya ce daidai nan ne, a tabbata, an tabbata, an tabbata, Sai ya fara wasu surutai, yana gama ya tofa ma wannan kafai inda ya zana, sai ya bi da yatsan shi ya haɗa wurin, yana haɗawa sai dai aka ji ta kwallar ihu ta tashi. Ya aka yi? Gashi tana ihu saboda zafi ko ciwo, amma kuma ga ta tsaye tana gudu. Shikenan kuma, shikenan. Wasu masu yin ƙahonni wai shi ba zai shiga mace ce ya mata ƙaho ba, tana ɗakin ta, bangon ɗakin zai tsaga ya mata ƙaho, bangon ɗakin. Kuma duk mutane su ce wai a'a, wai duk yana cikin karama. Karaman me kenan? Kai da kake gasgata irin wannan, ashe ba ka iya bambanta annabi in ya zo ga ka ga annabi, annabi ya yi mu'jiza, mu'jiza ta gudana ga annabi, matsahi ya yi tsahi, ashe ba ka iya bambantawa. Tunda dukkan sa kharqul ada ne ai, kowane yayi abin da ake ganin kaman bai yiwu. To sai ka kalla wannan mutumin kirki ne, shi kuma wannan ba na kirki ba ne ba. Allah shirya da mu. To shi yasa mai littafi ya kawo wannan arruqa din, amma akwai arruqa a shar'iyya ta musulunci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kamar mai littafi zai faɗa mana. At-tama'im yau yace rawahu Abu Dawud ko? Nan bai faɗa ba ko? To can ya faɗa, yace rawahu Abu Dawud, ay rawahu Ahmad wa Abu Dawud. At-tama'im sai yace jam'u tamima, jam'i ne na tamima. Me ita? Wa hiya khazaratun wa huruzun yu'alliquha al-juhal, shine wasu ababen neman tsari da kariya waɗanda jahilai suke rataya su ala anfusihim ga kawunansu, wa auladihim, da kuma suna rataya ma 'ya'yansu, wa dawabihim, da dabbobinsu. Yaz'umuna annaha taruddu al-ayn, wai suna riya cewa wannan abin da suka rataya din yana ture, yana tunkuɗe kambin baka. Wa hadha min fi'l jahiliya. Malai yace ai wannan yana ga cikin aikin jahiliya, tun jahiliya ake wannan, ba lokacin zuwan musulunci ba. Wa man itaqada dhalika faqad ashrak, duk wanda ma ya kudirce haka, wannan abin da ya rataya din cewa wai zai tunkuɗe mai kambin baka, to yayi shirka, ya ma Allah tarayya.